In English 9, wato yadda ake faɗar sunaye, ko kuma in ce ƙarashin yadda ake faɗar sunaye da Turanci, kashi na 9. To akwai abin da mun riga mun faɗe shi a karatun, to yanzu za mu ɗauke shi filla-filla domin ya zamanto kowa ya gane yadda ya kamata ya amfani da shi a Turanci yayin ya amfani da shi yayin isar da saƙo da Turanci ko karɓar saƙo da Turanci. In ka gane ko kika gane, shine zai taimaka miki isar da ingantaccen saƙo ko ki karɓi ingantaccen saƙo da Turanci. Akwai young, akwai younger, akwai youngest. Young, younger, youngest. Ga su nan a aikace. A aikace ne kowace kalma ake iya gane haƙiƙanin ma'anarta. Fatima is young. Fatima is young. Fatima matashiya ce. Fatima matashiya ce. She is younger than Haidar. Wato ta fi Haidar ƙuruciya. She is younger than Haidar. Ma'ana ta fi Haidar ƙuruciya ko ta fi Haidar yarinta. The baby is the youngest of the three children. The baby, jaririyar, is the youngest, ita ce ta fi ƙanƙantar shekaru ko ta fi ƙuruciya, mafi ƙuruciya, ita ce mafi ƙuruciya of the three children, na yaran nan, ‘'ya'yan nan guda uku. Sai kuma kashi na biyu: old, older, oldest. Old, older, oldest. To shi ma gashi a aikace ne a cikin magana ake iya gane haƙiƙanin ma'anar. How old is Haidar? Ma'ana ya tsufan Haidar yake, ma'ana ya shekarun Haidar yake. A gwari-gwari in ka ce how old, kana nufin ya tsufan Haidar. Amma how old is Haidar? Shekarun Haidar nawa? He is older than Fatima. He is older than Fatima. Ya girmi Fatima. The father of Mr. Kamal, shi kuma baban Mr. Kamal, is the oldest person in the family. Is the oldest person in the family. Shine mafi tsufan mutum in the family, a cikin iyalin. Sai kuma kashi na ƙarshe, has da have. Shi ma has da have a kalle ta a cikin aiki, a aikace ne mutum ya kamata ya wato ainihin cafke yadda ake amfani da ita. Haidar has two sisters. Haidar yana da ‘'yan uwa mata biyu. Mr. Kamal and Kande have three children. Mr. Kamal da Kande su kuma have, suna da three children. To a nan sai ku ƙara bin karatun ku bambance bambanci tsakanin has da have.